Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin al-hadi al-amin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ala kulli man istanna bi sunnatihi wa tamassaka bi hadihi wa da'a bi da'watihi ila yawmi tubla sarair. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ne za mu fara gabatar da shirinmu mai suna darussa daga tarihin shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda muka gayyato mai girma Dr. Aminu Ismail Sagagi, babban malami daga Jami'ar Bayero a ɓangaren nazarin shari'a ta addinin Musulunci. Ni mai gabatarwa suna na Lawan Bello, wanda yake ɗalibi a ɓangaren koyon ilimi na addinin Musulunci. To, Dokta, muna maka barka da zuwa.
To, Malam Lawan, assalamu alaikum tare da masu kallonmu, barkanmu da warhaka.
To, duba da cewa Dokta, wannan shine shirinmu na farko da za mu fara gabatarwa, wanda za mu dinga zaƙulo muhimman darussa daga rayuwar shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin mu amfana da abubuwan da suka faru tun daga tsatson shi, wato kan kakan shi Annabi Ibrahim, har a taho zuwa lokacin da aka samu abin da ake cewa fatra, wato ba a turo annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Ya zama na yanayin da duniya take ciki har izuwa kuma lokacin da aka zo aka haife shi da kuma haihuwarsa da rainon shi.
Na'am.
To amma abu na farko da za mu fara shine magana akan dangantakarsa da kakan shi Annabi Ibrahim, wanda shine mahaifi ga annabawa baki ɗaya, alaihi salatu wassalam.
Na'am. Alaihi salatu wassalam.
Idan muka ji wannan lokaci ya ba mu dama, sai kuma mu tsallaka mu ji kuma lokacin da yake babu annabi me ya faru, har izuwa kuma gangaro lokacin haihuwarsa da renon shi da kuma darussan da ke ciki.
Na'am. To, muna fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban mafiyayyen halitta, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya.
Na'am.
Bayan haka, kamar yadda duk aka sani cewa tarihi wato wani muhimmin al'amari ne.
Na'am.
Kuma fa'idojinsa ba su da iyaka.
Haka.
Domin akwai wata magana da ake faɗarta a Hausa, sai na ji ta ma Turawa ma suna faɗarta, kuma Larabawa suna faɗarta.
Na'am. Na'am.
Wato tarihi yana maimaita kansa. Kusan duk abin da ya faru a duniya, in mutum ya koma baya zai ga cewa wani abu mai kama da wannan ko shigensa ko yanayinsa ya taɓa faruwa.
Na'am.
Sannan don haka idan ana la'akari da tarihi, kamar yadda ake wa tarihin kirari, duk wanda yake bibiyar tarihi yana ɗebo rayuwa ce da gogayya ta dubunnan shekarun da suka gabace shi, shi ya ɗora a kansa ya amfana da su.
Wato kenan dokta, idan zan fito da masu sauraro abin fili, wato yadda duniya take a taswirarta take kaman zobe a zagaye haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
To haka tafiyar rayuwa ma ya zamto kaman zobe, zagawa yake ga al'ummai daban-daban.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kamar yadda duniyar take zagayawa haka yanayin rayuwar tata ma yake zagayawa.
Ikon Allah.
Don haka ne da yawa sai abu ya faru a yanzu, sai a koma da mu baya a tuna mana da irinsa da ya faru a baya don mu ɗauki izina. To kuma a cikin tarihin rayuwar duniya gaba ɗayanta kaf, babu wani abu da ya faru mai muhimmanci fiye da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Don haka wato wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a matsayin mu na mu musulmi mu rinƙa yawan bibiyar wannan tarihin, amma ba kawai mu rinƙa bibiyarsa muna saurara ko muna karantawa muna daɗa sanin abin da yake faruwa a tarihin kaɗai ba, mu rinƙa tsuntsunto wasu darussa da abubuwan da za mu amfana da su, ko dai mu amfana da su ta hanyar abin da za mu yi a rayuwarmu yau da gobe, ko kuma amfana da su ta ƙara gaskata shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan dokta, Tarihin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam wato mudubi ne a wajenmu da za mu kalla mu tsaya a gaban shi mu gyara kwalliyar mu ta imani.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Na'am. Masha Allah.
Hausawa suna tafiya da ɗan gari mai daɗi.
Mm.
Wato abin da ka faɗa ɗin haka yake ƙwarai da gaske.
Mm.
To don haka idan muka ce za mu yi magana akan tarihin Annabi alaihi salam, kuma mu ce za mu ɗauke shi akan yadda marubuta da masana suka rinƙa taskance shi da yadda abubuwan da suka faru a ciki, muka ce za mu bi komai, to kuma mun gamu da wani sabon aiki.
Mm. Gaskiya ne.
Yawwa. Don haka abin da za mu yi shine mu rinƙa bi muna tsintsinta, mu tsinci wani abu da za mu tsaya mu ga me za mu ɗan gaigaya daga cikinsa, mu nemi albarkacin abin da muka tsinta, sai kuma mu tsallaka mu ɗauko wani abu.
Mm. Na'am.
Don haka idan muka ce za mu faru, to shi yasa aka yi maganar da cikin gabatarwa aka kai zancen mu kalli dangantakarsa da Annabi Ibrahim alaihi salam.
Na'am. Mhm. Haka ne.
Saboda Annabi Ibrahim alaihi salam yana daga cikin manya-manyan annabawa wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake masa wato yabawa, yake yaba masa.
Mm. Na'am.
Har ma ana masa laƙabi da Khalilullahi, badaɗin Ubangiji.
Mm. Mm.
Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya fitar da hasake masu yawa daga tsatsansa, kuma daga ciki ma har da hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Mm.
Wani abin sha'awa na Annabi Ibrahim shine baban mafiya yawa daga annabawan ba, kuma mu ce duka annabawan Bani Isra'ila, saboda jikokinsa, ‘ya'yansa da jikokinsa su ne suka haifi waɗannan annabawan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
To kuma wani abin mamaki kuma har ila yau kuma shine kakan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi kuma Balarabe ne, ba Bayahudi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Ikon Allah.
To saboda haka wannan haɗawar da Allah ya yi wato abu ne mai ban sha'awa a tarihance.
Mm. Mm.
Don haka idan muka kalli wasu wato zango-zango na tarihin Annabi Ibrahim, za mu ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa shi a cikin ƙalubale da jarrabawa daban-daban daban, kuma duk ya cinye jarrabawa.
Mm. Mm.
Ya gamu da ƙalubale da gwagwarmaya da wahalhalu da fitintunu, amma ya tsaya tsayin daka sai da ya tsallake. Kuma da na lura sai na ga dukkan annabawa nan da ake cewa da su ulul azmi minar rusuli, wato su ma kowanne ɗaya a ciki za ka ga cewa ya gamu da wata gagarumar jarrabawa ya tsallake.
Mm. Mm. Mm.
Wata shi sa ma aka ce su ulul azmi ɗin sun nuna azma da himma da ƙoƙari a ciki.
Eh, haka ne. Mm. Mm.
To sai mu ga cewa da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam in muka zo lokacin zamaninsa da tarihinsa yakan yawan alfahari da Annabi Ibrahim, yakan danganta shi da kansa, ya ce kakana Annabi Ibrahim, zai zo ya saka ɗansa suna Ibrahim, zai zo ya raya wata munasaba ta Annabi Ibrahim, ko kwance sunnoni ma da yawa musamman na abin da ya shafi aikin hajji da suke dangantaka da Annabi Ibrahim.
Mm. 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 Mm.
To wannan su suke saka mu sake duba mu ga cewa to ina ne waɗansu manya-manyan zango-zango da suka faru a tarihin Annabi Ibrahim.
Na'am.
Kaga dai da farko shi a inda Allah ya tashe shi tashin farko a yankin da a yau ne ake cewa da shi ƙasar Iraki, a nan ya fara rayuwarsa.
Mm.
Duk gwagwarmayar da aka da su Namarudu da zancen jefa shi a wuta da zancen rushe gumaka, duka a yankin Iraki aka yi.
Mm. Mm.
Daga nan kuma sai Allah ya tashe shi ya dawo da shi yankin ƙasar Palestine.
Mm.
To kuma a Palestine a nan ne kuma ya zo ya haifi Annabi Ishaqa.
Mm.
Kafin Annabi Ishaqa kuma Allah ya tashe shi ya kai shi ya je ajiye iyalinsa a Makka.
Na'am.
A nan kuma aka haifar masa Annabi Ismail. Sannan
Kenan Annabi Isma'il shine babba kenan.
Annabi Ismail shine babba.
Na'am.
Sannan kuma ya zo ya haifi Annabi Ishaqa. To abin da nake so in ce shine yanzu kaga lokacin da shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya zauna a Iraq, wanda nan ne za mu ce mahaifarsa.
Mm. Mm. Na'am.
Abin da ake yayi a wannan zamanin shine bautar gumaka.
Eh.
To kuma duk wani annabi da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko, aikinsa na farko shine tabbatar da bautawa Allah shi shi kaɗai wanda ba shi da abokin tarayya.
Na'am.
Don haka ne ma wannan shine gadon annabawa gabaki ɗayansu. Don haka ne mu a musulunce muke ɗauka duk waɗannan annabawan musulmi ne.
Mm.
Kuma addinin musulunci shine addinin annabawan da Allah ya aiko gabaki ɗayansu. Kuma kowane annabi yana zuwa ne a zamanin da Allah ya aiko shi, a gurin da Allah ya aiko shi, ya yaƙi wato rashin godiya ga Allah.
Mm.
Mm.
Wanda shi ne ake cewa da shi kafirci, butulci.
Kafirci. Haka ne.
Ga wanda ya halicci ɗan adam, ya raya shi, yake ci da shi, yake shayar da shi, shi ne zai kashe shi, shi zai tashe shi.
Mm. Mm.
Amma shi kuma ɗan adam sai ya kalli wani abu, wannan abun la'alla ko gigita shi ko tsoro ya bashi ko burge shi, kawai sai ya ce wai wannan shi zai gode wa, ya ƙyale wanda shi ne ainihin wanda ya halicce shi.
Mm. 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 Mm.
To sai Allah ya ɗauko annabi wanda shi kuma yake da alaƙa ta kai tsaye da Ubangiji. Kuma duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe shi ya zama annabi, sai Allah ya masa tanadi na musamman wanda zai iya jure karɓar saƙo daga Allah. Don haka kowane annabi halittar jikinsa ma za ka kalla a zahiri mutum ne yana da kai da ƙafa yana magana.
Mm.
Amma idan aka kalli irin na'urori da sirrika na abin da yake baɗini da mutum baya gani, to nasa ya fi ƙarfin na kowane mutum.
Mm. Mm. Haka ne.
Saboda saƙo na Ubangiji da ɗan adam ya samu alaƙa ta kai tsaye da Ubangiji, to ba abu ne mai sauƙi ba, sai wanda Allah ya tanadawa.
Mm. Kenan Dokta, su annabawa wato ba mutane ne kamar yadda mu muke gama garin mutane ba.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Su mutane ne na musamman saboda saƙo na musamman.
Da Allah Maɗaukakin Sarki zai ba su.
Na'am, na'am.
To, a nan aikinsu shine sai Allah Maɗaukakin Sarki yake ƙarfafar su ta hanyar su ga ayoyi, su ga zahirin gaskiya, kuma Allah Maɗaukakin Sarki yake musu ilhama ta hankali da ya fi na kowa rinjaye da kuma tsarkin zuciya da imani da gaskatawa. Su a kankin kansu sai su zama mutum ne daidaitacce wanda yake ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa alheri.
Mm.
Wanda idan mutum yana da farar aniya, tun kafin wannan annabin ma ya ce da shi zo ka bi ni, shi da kansa zai bi shi.
Mm. Mm. Saboda abin sha'awa da ke cikin rayuwarsa kawai da tafiyar shi.
Ƙwarai da gaske. Don haka duka annabawa na babu annabin da sai irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu a lahira wani annabi zai toshe shi kaɗai ba wanda ya bi shi.
Mm. Eh.
Amma mafiya yawa annabawa ba za ka rasa aƙalla mutum ɗaya wanda ya ɗamfare masa ba, saboda me?
Mm.
Saboda ya fizge shi. Za ka samu mutum wanda yake da farar aniya da kyakkyawar zuciya, kamar ƙarfe ne in kana yawo da shi a cikin mayan ƙarfe.
Mm. Mm.
In kana zaga da shi a cikin ganyayyaki, in a cikin ganyayyaki ne da tsinkakkaki da ledoji, da robobi, sai kai ta zagaya, amma can in ya je haɗu da ƙarfe sai ƙarfe da tsalle ya zo ya ɗane masa.
Ɗaɗɗafe shi za su yi. Ba wani. Eh. Eh. Haka ne. Eh.
To haka zukata suke na bayin Allah waɗanda suka zuba annabawa saboda wannan nagartar ta annabawa.
Mm.
To amma kuma duk da haka za ka samu kamar yadda zama da na ba da misalin bayan ƙarfe da roba, kaga faufau in za ka ɗauki roban nan ka manna ta a jikin ƙarfen nan, faɗowa za ta yi.
Mm. Mm.
To haka za ka samu waɗansu zukatansu kuma ba su ba wannan annabin, in suka gan shi sun ga abin yaƙi.
Ina. Eh.
Kuma duk inda aka so da su ba za su bi shi ba. To haka Annabi Ibrahim ya samu kansa lokacin da ya zama bautar gumaka, kuma ba wai gunki kaɗai ba, ba abin da ba a bauta, saboda ɗan adam bisa al'adarsa kamar na faɗa, wani in ya zo bakin kogi ya ga igiyar ruwa tana fusgar kogi, tana igiyar ruwa tana yin abin da ake shi doro na ruwa, tana yunƙuri ta tashi ta kifo, sai kawai kifaye wa kogi sajada, sai rinƙa neman arzikin kogi, rinƙa neman tsari daga sharri daga kogi.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Wani kuma rana zai gani ya ganta ɗau ta taso da haske, daga tana ta yin haske, ta zo a zo tsakar rana, yamma ta zo ta yi, ya ga ta zama jajazar, kawai sai zama shi kuma rana yake bautawa.
Mm. Eh.
Wani shi kuma duhu shi ne yake jin tsoro ya bauta, wani kuma iska. To duk waɗannan an same su a zamanin Annabi Ibrahim, ya zama aikinsa ne.
Wato kenan dokta, wato ɗan adam kenan baya zama haka. Ko da baya bautawa Allah da shi ya samar da shi daga babu zuwa akwai, sai ya samu wani abu gajiyayye wanda ƙasashe ɗan uwansa ne ta fuskar halitta da yake bautawa kenan.
Ƙwarai da gaske. Kuma asalin abin shine shi ɗan adam dama an yi shi ne akan dole ya nemi makoma.
Mm.
To in ya samu saiti sai ya koma gun asalin inda yake makomar ta haƙiƙa, shi ne Allah.
Mhm. Eh.
In kuma bai samu shiriya ba, to duk abin da ya cafka daga farko sai kawai ya karɓe shi. To kuma can shaiɗan ina nasa aikin, sai ya je ya shiga cikin wannan abin da mutum yake tsorata ɗin ko yake ƙauna ɗin, sai shaiɗan ya rinƙa shigo da wani irin yaudara da za ta rinƙa sa shi ya rinƙa ganin kamar ina samun biyan buƙata ta wajensa, ko kuma ina samun nutsuwa ta wajen
Ya ƙawata masa abin da yake.
ƙawata masa.
Mm.
To duk wannan shine aikin annabawa, su zo su koma da mutum zuwa ga asalin haƙiƙanin wanda ya halicce shi ne Allah.
Mm.
Sannan kuma su yi ƙoƙari su wayar da kan mutum cewa kar ya dakata shaiɗan, domin shaiɗan yana da dabaru Da hatsabibanci iri-iri wanda zai iya sa mutum ya ga ƙarya kuma ya tsammani ita ce gaskiya ce.
Mm.
To haka fa Annabi Ibrahim ya ta fama.
Eh.
Shine abin da za mu yi ta ji a cikin Alƙur'ani, ƙissosin Annabi Ibrahim da yanda i da bautar rana, da yanda i da maganar wajen wata, da yanda i wajen taurari, ya nuna wa mutane a aikace cewa duk waɗannan ba sa amfanuwa.
Mm.
To sannan kuma ya zo tarar ana bauta wa gumaka, ya zo ya nuna musu a aikace cewa gumakan nan ba sa cutarwa, ba sa amfanawa. Kuma saboda ɗan adam idan ya yadda da abu da ake da shi aƙida a zuciyarsa ya ƙudire wannan abin shi ne, to ba za ka taɓa iya raba shi da shi ta hanyar wahala, rigima da gwagwarmaya da shi ba.
Mm. Mm. Mm.
Sai dai ka bi shi a hankali har Allah Maɗaukakin Sarki ya ganar da shi cewa wannan abun ba kamar yadda ya ɗauka ɗin nan ba haka yake ba. Da haka Annabi Ibrahim bayan ya yi wa'azi, ya yi kira, ya yi koyarwa, shine a aikace ya yi wannan abin da muke samu a cikin Alƙur'ani cewa sun fita hidimarsu ta biki, ya zo ya samu gatari, ya sassare gumakan, ya rataye gatarin a wuyan ɗaya daga ciki, ya ce wannan shine babban su kuma shine isa.
Na'am. Mm.
So a aikace ya nuna musu cewa su da kansu in mutum yana da nutsuwa zai iya ganowa cewa to ya za a yi wanda kake bautawa kai ne kake nema in za a sare ka da gatari za ka nemi ya kare ka, sannan shi yana zaune a sare shi da gatari bai kare kansa ba.
Mm. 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 Mm.
Sannan shi kuma wanda aka rataya masa gatari, ya aka yi ya bari aka bar masa gatari a wuya aka yi masa sharri.
Mm.
Astagfirullah. Aka ce shi ne ya sare wani bayan ba shi ne ya sare ba. Me yasa bai ɗauki gatarin ya ɓoye ba?
Eh. Mm.
Ko kuma ya gudu?
Saboda gajiyawarsa.
To a aikace sai na masa kai wayannan fa duk ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa, ashe duk shirme kuke bauta musu. To wani lokaci ɗan adam kuma a cikin ɗabi'ar wasu daga cikin mutane suna da ƙifaɗi.
To kuma dokta, kafin ka ci gaba kenan akwai hikima a cikin aikin da Annabi Ibrahim ya yi na ruguje ƙananan ya ɗau gatarin ya maƙala wa babban, maimakon ya ruguje har da babban ya samu ƙaramin ciki ya maƙala mai gatarin, wato zai zama kamar hankali ba zai ɗauka ba.
Na'am. Hadu. Ƙwarai da gaske.
Hankali zai fi ɗaukan a ce babba shi ya murƙushe ƙanana.
Shi ne murƙushe ƙarami. Amma ina mutanen da suka to sai amma Hausawa suna da wata karin magana suka ce wai tabarmar kunya sai an naɗe ta da hauka.
Da hau. Haka ne.
Kaga a nan gun da kamata in mutanen nan inda da rabo su ce wallahi gaskiyarka.
Mm. Mm.
Kamar yadda mutanen Fir'auna suka yi.
Mm.
Da ƙarshe da Annabi Musa ya ƙure su a tsafi, da suka yi tsafi shi kuma yi mu'jiza, kaga sai suka ce kai mun gaskiya mun bi ka gaskiya da gaskiya kake.
Mm. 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 Eh.
Amma su kuwa sai suka yi ifadi suka ce kawai abin da za a yi mutumin nan mu kashe shi. To wani sirri na Ubangiji daga maganar cewa a kashe shi ɗin nan, da zancen cewa a ɗauke shi a jefa shi a wuta, da yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sake nuna musu wata sabuwar mu'ujiza.
Mm.
Gashi dai wutar sun tara ta ganga-ganga, ta yadda mutum ma shi da kansa da ya haɗa wutar baya kuma zai iya ɗauke shi Annabi Ibrahim ya jefa a wutar ba.
Mm. Mm.
Saboda inda take ruruwa ba zai iya kusantar ta ba, sai dai a sa shi a wani abu a wurga shi.
Ba zai iya kusantanta ba. Mm. Mm.
To majajjawa.
Majajjawa.
To a nan shi ma abin da malaman tarihi suke gaya mana, Allah ya ji ƙan rai mai girma wazirin Kano, Malam Sheikh Isa Waziri.
Mm. Amin. Allah ya gafarta masa.
Yana yawan jan hankalin mutane a tarihi na cewa masu tarihi suna cewa a lokacin da aka cilla a Annabi Ibrahim a cikin majajjawan nan, ya taso amma gashi nan ya taho an cillo shi, abin da ya rage kawai ya faɗa cikin wuta, sai mala'ika ya zo tare shi.
Mm. Mm. Mm.
Sai ya tambaye shi ya ce da shi, kana da wata buƙata a wajena?
Mm.
Sai ya ce in dai a gurinka ne ba na so, amma a wajen Allah yake da buƙata.
Mm.
To Allah ko yayi Allahnsa, in ji Hausawa, da aka jefa shi Allah ya ba wa wuta umarni cewa kar ma ta ƙona Annabi Ibrahim ɗin, kuma ta zama mai sanyi, kuma sanyin ma na aminci ba mai cutarwa ba. Ƙulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim.
Wato dokta, in zan zaƙulo abin da ka gabatar ɗazun cewa su halitta ce ta Allah ta musamman, suna ɗauke da wasu sinadarai saboda saƙonni da Allah zai dinga turowa zuwa ga su.
Mm.
In na jona ta da nan inda kake faɗa cewa mala'ika Jibrilu ya zo ya cafe shi, ya ce masa kana neman wata buƙata?
Mhm. Eh.
To saboda wannan sinadaran da Allah ya sa masa ya ce a'a, in a wajenka ne bana buƙata.
Eh. Ƙwarai da gaske. Ko saboda sinadarin nan ya yi aiki, shi kawai idan ban da Ubangiji shi baya sa gabansa a kowane abu.
Eh. Gashi kuma aikin Ubangiji yake shi mala'ika, amma ya ce a'a ni ba kai nake so.
Ƙwarai da gaske sosai. Eh, ƙwarai da gaske.
A'a lallai.
To shi ne za ka gani za mu rinƙa bi daga baya idan muka zo za mu rinƙa tsuntsunto wa'yannan Qualities ko waɗannan halaye ma kyawawa da muke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan alfahari da kakansa Annabi Ibrahim, sai ka same su duka a cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Eh. Mm. Nagarta, eh. Eh. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wato da ake cewa tsatso ɗin nan, to Allah ya gadawa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk waɗannan martabobi da darajoji irin na Annabi Ibrahim.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Wato abin da dokta kake so mu kalla a nan, duk yadda shugaban halitta yake a halitta babu shi gaba ɗaya.
Na'am, alaihi salatu.
Duk wata ɗabi'a mai kyau ya ƙure ta.
Na'am.
Amma tare da haka yana waiwayawa ya jinjina wa Annabi Ibrahim.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
To muka kalli yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, amma muka ga yana magana kan Annabi, to mun san lallai abun ba.
Alaihi. Na'am, ba ƙaramin abu ba ne, ƙwarai da gaske.
Ya kamata wannan ya ɗau hankalinmu sosai.
Ya shiga hankalinmu matuƙa da gaske.
Eh.
Shi isa wato har a cikin duka da yawan mu za ka ga cewa inda aka ce Ibrahim sai mutum ya sake zama.
Mm. Mm. Sosai, sosai.
Saboda ni hankalina ina suranta mun, ban taɓa ganin sa ba, ba mu ga hotonsa ba, amma haka za ka ji a jikinka cewa wato wani abu ne na musamman da Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye a wajen na sirri.
Mm. Mm. To kaga a nan wancan mayen ƙarfen da ka ba da misali da shi kaga ya fito saboda wancan dole ya fizgi zuciya.
Eh. Eh, wallahi tallahi Allah ya sa muna da rabo.
Amin, amin.
To saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salam, a wannan yana daga cikin abin da i sanadi bayan ya rabu da mutanen wannan yanki na Iraki, ya bari ya zakuɗa, sai ya motsa, sai ya koma ya wajejen ƙasashen Falasɗin.
Na'am. Mm. Mm.
Don haka Annabi Ibrahim alaihi salam wani abun sha'awa da yawa daga cikin abubuwan da suka faru a rayuwarsa shimfiɗa ce ta faruwar wani abu da yake da alaƙa da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana Iraki ya taso ya baro ya matso ya taho kuma Falasɗin.
Mm. Eh.
A Falasɗin yana da mata mai suna Saratu. Sun zauna da shi da ita, Allah ya ba su tsawon rai, sun girma, suna ta fatan su haihu, ba su taɓa haihuwa ba. Har ita da kanta Saratu ɗin take fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa mijinta ɗa.
Mm.
Ta fidda rai za ta haihu. Don haka ta ɗauki kuyangarta ta ba wa Annabi Ibrahim ɗin cewa ya iya ci gaba da riƙe ta a matsayin sadaka, da fatan ko Allah ya sa ya samu ɗa ta hanyarta.
Mm. Mm.
Tunda ke bisa ɗabi'a ta ɗan adam an fi sa ran haihuwa musamman a gurin 'ya'ya mata daga masu ƙuruciya.
Mm. Na'am.
Idan mace ta wuce wasu shekaru takan fidda rai cewa za ta sake haihuwa.
Mm. Eh.
Kuma shi mijin ko da ya fita shekaru, shi ana sa ran in ya samu wadda take da ƙasa da shekaru ita sai su haihu tare.
Mm.
Don haka wani abun sha'awa a cikin nan gurin shine sadaukarwa. Kullum a cikin tarihin Annabi Ibrahim sai mai ta ganin tawakkali, bin Allah, sadaukarwa da miƙa wuya.
Mm. Mm. Eh.
Gashi ita matarsa ce, amma kuma tana son abin da zai faranta masa rai.
Mm.
Tunda yake duk annabi a wancan lokacin idan ya haihu ana sa ran ɗansa zai gaje shi a annabta.
Na'am.
Saboda haka ba zai so a ce wannan falalar ta yanke daga kansa bata kuma zarce ba.
Mm.
Don haka sai ta bashi kuyangarta, ita kuyanga ita ce Hajar, wacce mu a nan muke ita Hajara.
Mm. Mm.
Wato ta karɓa daga samun Hajar abun Annabi Ibrahim, wani ikon Allah ba tare da an daɗe ba sai kuma ta samu ciki.
Mm.
To samun cikin nan da ta samu, wannan abu sai ya faranta wa Annabi Ibrahim rai ƙwarai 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 da gaske.
Mm.
Ya rinƙa murna, ya rinƙa farin ciki, ya rinƙa ba wa matar ita Hajar ɗin wata irin kulawa ta musamman.
Eh.
Kuma abinka da ɗan adam jiki da jini, ita kuma Sara wata ta ɗauki ta bayar, sai kuma abu ya fara kuma sosa mata zuciya.
Mm. Mm. Mm.
Irin yadda ta ga hankalin kaman gaba ɗaya ya koma kan Hajar.
Mm.
Har ta zo ta haihu, aka samu ɗa namiji. A'a, to wannan Annabi Ibrahim kuma sai ya shiga nan yana ƙaunar wannan matar, yana ƙaunar ɗan da ta haifa, nan kuma yana tausayin wannan matar, yana tunanin ya za a yi ya rarrashe ta.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka a ƙarshe wata irin ilhama ta Ubangiji ta zo masa, kawai sai zo ya ɗauki matar ita Hajar da jaririn ya ce ku taho mu fita.
Mm. Mm.
To abin da malaman tarihi suka tabbatar shine bai san inda za shi ba, bai yanke shawarar inda zai tafi ba, kuma bai yanke shawarar cewa in ya je gu kaza daidai sannan zai zauna ba.
Mm. Mm.
Shi dai kawai ya ce ku taho mu fita.
Mm. Mm.
Ta bi shi, suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya, suka nausa. Suka da ke dama ko a halin yanzu duk mutumin da ya duba Taswira ko yanzu zai ga da ƙasar Sham da yankin jazira ta Larabawa suna haɗe ne da juna. Da haka ne ma suke zuwa a yi kasuwanci da ta shita'i wa saifi. Da haka yayi kawai shi dai ya nausa, yayi ta tafiya, yayi ta tafiya, yayi ta tafiya, har sai da ya zo gurin da a yau muke cewa da shi Maka, wani guri wanda yake duwatsu ne da kwarurruka, babu gida gaba, babu gida baya, ba shuka, ba kuma ruwa. Kawai sai kawai Allah ya yanke ma a zuciyarsa cewa su zauna a nan. Suka zauna a nan, ya ce a nan za ku zauna. Suka zauna, ta haƙura ta bi shi, ita ma Hajar ɗin ta bi shi, ta biyo da shi nan wajen, ta zauna. Suka zauna da ɗan jaririnta, ga ta ita kuma wacce za a ce uwar jariri mai reno. Kuma sannan ya juya ya ce zai tafi ya bar su a wajen. To shine aka ce da ya juya zai tafi ɗin nan, ta ce yanzu ya za ka zo ka ajiye mu a nan wajen, ba gida gaba, ba gida baya, ba maƙota, ba kasuwa, ba shuka, ba ruwa. Sai kuma ta tambaye shi, shin Ubangiji ne ya umarce ka ka ajiye mu a nan gun? Ya ce Ubangiji ne ya umarce ni na ajiye ku a nan. Sai ta ce in dai haka ne to je ka, tun da shi ya umarce ka to ba zai taɓar da mu ba. Wani irin sadaukar da ka ita mata fuskar Nana Hajar da miƙa wuya irin nata ga jariri, kawai suka ta dogara da Allah. Shine Annabi Ibrahim ya juya zai tafi, shine sai ya tsaya yi wannan addu'ar muhimmiya cikin Alƙur'ani da yake cewa Ubangiji gashi na sauke iyalaina a gurin kwari wanda ke babu shuka a ciki, amma a mahallin da ka kaddara a nan ne za a gina ɗakin ka mai alfarma, masallacin ka mai alfarma. To waɗannan iyalan na da na ajiye, Allah ina roƙonka kakka ba su haka, ka hore musu arziki, ka hore musu abinci, ka jawo hankalin mutane gabar da yamma, kudu da arewa, su zo su samu su zama su ɗebe musu kewa. Kawai yayi addu'a ya tafi. To a nan ne duka muna ta karanta a tarihi kuma ana ta biya mana duka dai abin da ya faru sananne ne a wajen mutane kamar yadda aka sani. Amma muhimmi a nan gurin shine me ya ɗauko Annabi Ibrahim daga Palestine? Me yasa bai zauna a garin ba? Ya safi wata unguwar ko gabar ko yamma ko kudu ko arewa nesa da ita Sara ɗin ya ajiye su. Kuma me yasa ita ho nisan duniya ya yanke daga dukkanin yankin nan na ƙasar Sham? Wa ƙasar Sham a halin yanzu in zaka kasa ta ƙasashe ne wajen yanzu a zamanance wajen guda biyar su ne suka haɗu suka ba da Sham ta wancan lokacin. Kaga Lebanon tana ciki, Syria tana ciki, Jordan tana ciki, Palestine tana ciki, duka suna cikin ƙasar Sham. Saboda haka ya tsallake duk wannan shiyar ya taho can wani guri. Ko me yasa ya ja birki ya tsaya nan bai ƙara gaba ba? Saboda abin da Allah ya shirya na sanadin da Annabi Ibrahim zai yi cewa zai zama ta tsatsansa ne har ila yau kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai fito. Da yawa malaman tarihi suna haɗa da yawa daga cikin abubuwa da suka faru na abin da ya shafi aikin hajji. Duka ina raya mana wannan tarihin ne. Domin lokacin da ta kwantar da jaririn sai hankalinta ya tashi ina ta samu ruwan da za ta ba shi ya sha. Shi Annabi Ismail kenan yana yaro. Sai ta tafi a guri ta hau kan dutse ta leƙa ko za ta ga mutane sun taho. Sai ta dawo ta koma kan wancan dutsen, shine dutsen Safa da Marwa. Ta je ta leƙa ko za ta ga kowa, ba ta ga kowa ba. Tana yin haka ta dawo ta samu a ƙarshen ƙafar shi Annabi Ismail yana jariri yana tatturza ƙafa. An san jariri ƙafafuwansa ba sa tsaya guda. Tana ƙarƙashin ƙafar da yake tutturzawa sai kawai ruwa ya ringa bulbulowa. Shine ma waɗansu suka ce hatta kalmar mata zam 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 suna cewa harshe na Ibraniyanci na mutanen su Yahudawa ɗin. Ma'anarta wato ko da ke a lokacin ba a zancen ma Yahudawa. Don ba a haifi ma wanda jikokinsu za su zama su ne za su ce su ne Yahudawa ba. Amma dai harshe ne na mutanen da suke a ƙasar Sham a lokacin. Wato taru taru taru, yawwa ruwa ya zo bari in tara taru taru taru. To wannan taruwar da ruwa ya yi, to daga nan ta fara samun sirrin rayuwa tun da dai da ruwa. Tun da shi a lokacin ya bata da ruwa ne, ya bata ɗan guzurin ruwa da ɗan dai abincin da zai ɗauke su zuwa wani lokaci. Nan kuma yanzu ga ruwa ya ɓulɓulo na sauran fa'idoji da amfani.
Wato dokta, kafin ka ci gaba, a can baya mai kallon mu da sauraron mu zai tsinci dami a kala.
Don haka ita ƙasar Sham ta ƙunshi kusan ƙasashe 4 zuwa 5 wanda a yau muke cewa da ita ƙasar Sham.
Amma Annabi Ibrahim duk bai zauna a nan ko a wani gabas ko a yamma ko a kudu ko a arewa ba, ya taho har inda a yau ake cewa da shi Makka, wannan abubuwan da muka faɗa kuma suka faru a wajen.
Na'am. Na ce to dokta, kenan mai kallon mu da sauraron mu, in muka ɗan koma baya don ya tsinci dami a kale, kamar tasowa da Annabi Ibrahim ya yi da ƙasar Iraq ya zo zuwa ƙasar Palestine, wanda kuma mun gani shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga Makka zuwa Madina, shi hijira yayi.
Na'am. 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 Na'am.
Akwai kamanceceniya a wannan, tare da cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya tashi daga Iraq kuma ya taho Makka, inda yake duwatsu ne kawai, ba ma ruwa saboda wajen a ƙeƙashe yake, sahara ce.
Na'am. Kala. Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Sannan kuma muka koma baya, dokta, mai sauraron mu zai so ya ji, kasan mutane sukan rikice wajen kasa bambance hassada da kishi, wanda kishi halitta ce, kamar yadda ka ce ta sadaukar, ta ɗau kuyanganta ta ce gashi saboda me, kada zuriya ta yanke.
Eh.
Amma kuma wanda nagarta ce ta Annabi Ibrahim cewa mace ta zo ta ɗauki ciki tana buƙatar kulawa da tarairaya da lallashi, kuma gashi ita ma yana mata nata, amma tare da haka sai ta ji wani abu kuma na kishi, wanda tare da kishi halal ne na cewa yawwa.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Sosai. Eh. Haka ne. Halal ne. Ɗabi'a ce. Don ba a dukan mutum a hana shi kuka. Wato wannan maganar muhimmancin ta yawa yana da girma ƙwarai ƙwarai da gaske.
Mm. Mm.
Dalili, mu yanzu muna a kusan mafiya yawan mutanen da suke Afirka ta yamma.
Mm.
Musamman dai ba na zato a duniya akwai yankin da ake zama da mace fiye da ɗaya a matsayin aure fiye da wannan yankin namu na Afirka ta yamma.
Mm. Mhm.
To wannan magana ta kishi yana da kyau duk wani namiji ya rinƙa ji a zuciyarsa cewa idan ya yi wa matarsa kishiya, kada zumuɗin sabuwar amarya ta sa ya manta da a wane hali zuciyar matarsa ta baya take.
Mm. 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 Mm.
Domin abubuwa da yawa na iya faruwa. Shine a la'alla ko da a ce ita ba ta haƙura ɗin kuma ta yarda ta saduda, amma a zuciyarta za ta ji cewa yanzu kuma ita an rabu da ita.
Mm.
Kuma bata sani ba wane irin ɗaukan hankali waccan za ta yi mata. Shin za ta tana da matsayi ko ba ta da shi?
Mm. Mm.
Ko wacce za ta zuƙe matsayin gabaki ɗaya, ita dai kawai ana zaman haƙuri ne da ita. Duk wannan abu ɗabi'a ta ɗan adam za ta ji wannan.
Haka ne.
To ita kuma Nana Sara a wancan lokacin da akwai fatan ina ma da ita ma ta haihu.
Mm. Mm.
To ita gashi bata samu haihuwa ba.
Mm.
Sannan kuma ga ita wannan ita da abin mamaki a hannuna take ni da ba da ita, ita kuma gashi yanzu ita ɗin kuma ta haihu.
Wata nukuta, dokta, muhimmiya.
Na'am.
Kaga ai a bayananka da kai mana, ita dama dalilin da ya sa ta ce ga kuyanga kamar yadda ka ce ta sadaukar, ai abin da take so ya faru kenan.
Na'am. Abin da ke so ya faru kenan.
Amma da ya faru kuma lissafin nata ya tafi daidai, amma kuma saboda halitta ta ɗan adam da ɗabi'a sai ta ga kuma a'a, yaya
Haka ne. Na'am. Ƙwarai da gaske. Eh, haka za ta faru. Musamman ma kuma a lokaci ita tana tunanin cewa kamar ba za ta ma samu haihuwar ba.
Eh.
Saboda haka wannan nesantar da ita da i daga gare ta, da akwai wanda suke ganin kamar yana daga cikinsa shine don ta daina kullum ganinsu tana ci gaba da samun damuwa.
Eh. Mm. Mm.
Saboda haka amma a cikin wannan wani sirri ne na cewa ya matsa da ita inda za a samu abin da zai afku nan gaba.
Mm.
Shine Makka ɗin. Da haka a wannan lokacin da Annabi Ibrahim ya koma, har a abubuwa da yawa kamar yadda na faɗa ɗazu na aikin hajji daga wannan tarihin suke fitowa ake raya su.
Mm. Mm.
Wanda ke wani yana da matuƙar muhimmanci mu lura da cewa duk abin da mutum ya yi shi saboda Allah ya sadaukar ya haƙura, to Allah Maɗaukakin Sarki ba zai bar shi ya taɓe ba.
Mm. Mm.
Yana da kyau duk masu zuwa aikin hajji su rinƙa tuna wannan darasin.
Mm.
A lokacin da aka zo ana hawa kan dutsen Safa da Marwa, a rinƙa tunawa cewa asalin tarihin abin da ya faru dogaro da Allah ne da ya miƙa wuya ya kawo mafita.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma ya kawo sirrin rayuwa a gurin shine ruwa.
Mm.
Kuma ruwan nan har yau ana nan ana shan sa.
Mm.
Kuma duk har da masu binciken kimiyya da fasaha ba su ga wani ruwa da suka ce na ɗabi'a na zallansa wanda saboda tsabar nagartar da ɗabi'arsa in ka sha ma sai ka samu ƙarin lafiya kamar ruwan Zamzam ba.
Mm. Na'am.
Duka wannan albarkacin abin da ya faru ne na Annabi Ismail da zai sanadin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma aka ce da ya juya ya tafi, duk abin da mutum zai yi na Allah, wato in bai sa'a ba sai ya yi da gaske zai aiwatar da shi, musamman idan abin muhimmi ne matuƙa da gaske.
Mm.
To shaiɗan sai ya ƙoƙari ya kawo wa mutum cikas.
Mm.
Don haka lokacin da Annabi Ibrahim ya juya ya tafi, har ya ɗan yi tafiya mai ɗan tazara daga inda suke, sai shaiɗan ya zo ya tare shi. Yanzu a nan zaka tafi ka bar matarka da yaro jariri. Shi yana ganin cewa ya aiwatar da a zuciyarsa, yana jin aiwatar da umarnin Ubangiji ne. Saboda wahayi na Ubangiji ga annabawa yana zuwa ta sigogi daban-daban. Abinda annabi ji a zuciyarsa tabbas wannan sai yayi, to ilhama ce mai ƙarfi, amma wahayi ne. Kuma ya iya gani a mafarki kamar da ya faru ga shi kansa Annabi Ibrahim da za mu gani a gaba. To saboda haka shi na ganin ya aiwatar da umarnin Ubangiji ne, da haka bari ya koma kuma gurin iyalansa ta Palestine, ita ce na Saratu. Da haka shi ɗan sai ya tare shi, yanzu a nan za ka tafi ka bar mata mai raino da yaro ɗan ƙarami. Shi ne aka ce sai ya ɗauki dutse ya jefe shi, ya ce Allah ya la'ance ka. To shine ainihin abin da yanzu muke rayawa na jifan shaiɗan wanda aikin hajji. To jifan shaiɗan na aikin hajji ɗin nan wani alama ce ta cewa mutum ya rinka jefe son zuciyarsa. Don saboda haka da yawa mutane suka tafi aikin hajji sun ɗauka ci an suna ɗaukan wannan tsakuwar suna jifa kamar shaiɗan ɗin su ne yake jin zafi. Har zaka ji wani yana cewa kai ai yau shaiɗan ya sha wuya, wata marmara da na jefa masa. Akwai wanda muka taɓa gani lokacin da can can irin ka kalli irin tsohon bidiyo da aka ɗauka na aikin hajji shekaru kamar tun shekarar 1920 da wani abu, har da wanda ya je ya hau kan shaiɗan da takalmi na ta dukansa. To amma abin da ake so shine kowane mutum ya jefe shaiɗaninsa. Ta yaya? Duk sanda mutum zai aikin alkhairi ya ji wata zuciya tana so ta dakushe shi, to ya kawar da wannan son zuciyar, ya aiwatar da wannan aikin alkhairi din, shine ya jefe shaiɗan.
Kuma dokta, a wannan gabar da kake bayani, wato jarumta ce ta imani da Annabi Ibrahim ya baje ta, mai koyi da shi ya kamata ya koyi da shi.
Ƙwarai da gaske.
Mutumin da ya daɗe bai samu haihuwa ba, ya shekaru, matarsa ta yi shekaru ba ta samu ba, ya auri wata, Allah ya bashi haihuwa nan, bisa ɗabi'a ta ɗan adam ai mararinsu yake, baya so ya nisa da su.
Ƙwarai da gaske.
Amma saboda cika wancan aikin, haka ya basu ba tare da ya waiwaye su.
Eh mana. Eh mana.
Sabon jariri ga nashi raunin, mai jego mace ga nata raunin, a inda za mu iya cewa fili ne shamfal sai duwatsu.
Eh mana. Eh mana. Ba ka bai tunanin ko kura ta zo ta cinye su, ko alade ya sunansa ɗaya dila, ko menene wani mai hatsari ne zai same su, babu ruwansa, kawai ya dogara da Allah ya tafi. Kuma aka zo ana so a zuga shi, inda wani ne sai ya ce kai gaskiya fa ta bakin ka.
Tunani sau biyu.
Eh, amma ina sai ma i kore shaiɗan dan kan ma ika masa. Haka ya zo i tafi sa. Da ya koma Palestine bayan wani lokaci, Allah da ikonsa a can ma sai ita ma kuma Nana Saratu ita ma ta samu nata rabon. Albarkacin wancan haƙurin da biyayyar da ta yi, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi albishir cewa zai samu ɗa, kuma ya samu, kuma sannan ya haifi Annabi Ishaq. Saboda haka Annabi Ishaq da Annabi Ismail ‘yan uwan juna ne. Shi kuma Annabi Ishaq, in aka tafi inda tarihin Annabi Ishaq ake yi, sai a tafi nasa reshen, a ce ya zo ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub kuma ya haifi Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. A cikin ‘ya'yan Annabi Yaqub, a nan ne aka samu kakan Yahudawa, wanda ya haifi zuriyar da a yau suke cewa su Yahudawa ne. Shi kuma Annabi Ismail da Annabi Ibrahim ya tafi ya bashi, suna zaune tun ina jariri har ya girma, har ya rinƙa wayo. Can abin nan a daura da inda suke a yankin ƙasar Makka akwai garin Yemen, wanda da Hausa muke ita Yaman. To a garin, ko da ke Larabcin ne ma ake cewa al-Yaman, ko Tura suke cewa Yemen. To a garin Yemen ɗin a lokacin sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya kawo wata ƙaddara, shine aka samu ambaliya ta ruwa. Kogi ya karye, ruwa ya malale, mutane duk suka gudu don kar su halaka. Aka bazama aka shiga duniya, aka yi gudun hijira. To aka nauso, su ma suka nauso inda Makka ɗin ta yau take. Suna tafiya, su ma ba san inda za su ba, amma dai matsira suke nema. To wasu daga cikinsu akwai ƙabila daga ƙabilun mutanen Yemen ɗin, Larabawa, ana ce su Jurhum. Waɗannan Larabawa na Yemen fa su ne asalin Larabawa zalla a tarihi. Duk inda wanda Balarabe yake, to babu tsantsan Balarabe sai Larabawan Yemen, wayannan da ake su Jurhum. Kuma a Hausa ne ana cewa waye tantagaryar Bahaushe, sai a ce Gobirawa.
Haka ne.
To haka ne, in ba haka ba za ka samu Hausawa wasu al'ummomi da dama sun zo sun zama Hausawa. Ga nan da yawa, wasu Fulani ne kakanninsu sun je zama Hausawa, wasu menene gashi nan. To amma tantagaryar Laraba su ne Larabawan Yemen. Suna tafiya sai wasu a cikin sai suka yi tsinkaye Suka gano a sama ga irin su hankaki nan da shirwa suna ta shawagi.
Mm. Mm.
To wani mai hangen nesa sai ce kun ga inda shirwa can take shawagi, shirwa ba ta shawagin banza.
Mm. Mm.
Duk inda aka yi a ƙasa akwai ruwa.
Mm.
Hankakin nan a ƙasa gun da akwai ruwa suka doshi wajen. Kawai suka zo suka tadda mace da jariri da ruwa.
Yawwa. To tun da ka zo maganar ruwa, dama ina so ɗan mai da mu baya.
Na. To.
Wannan ruwan da ta je ta hau duwatsu take kai kawo.
Na'am.
Dokta, in ban manta ba a baya ka mana bayanin cewa lokacin da mai gidanta Annabi Ibrahim zai tafi, take cewa a nan za ka tafi ka bar mu?
Na'am. Mm. Mm. Na'am, na'am.
Ya ce mata eh, ta ce Allah ne ya umarce ka da haka?
Mm.
Ya ce mata ita ce to kenan ba zai tozarta mu ba.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
To wannan yana nuna mana kenan dokta, idan mutum ya faɗi magana tun daga zuciyar shi har kan harshen shi ya zama da gaske ne, to hakan zai gani a fili.
Mm. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allahu ta'ala.
Saboda gashi ta tashi ta bi sababi, amma sai Allah ya nuna mata cewa to tun da kin gama bin sababin baki samu ba, to ga inda ruwan yake kuma.
Na'am. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Duk sanda wato da a ce ni irin kakanninmu ne, ce bari in ba da laƙani. Duk sanda mutum ya samu kansa a cikin wani abu na damuwa ko wani abu na garari, a take a sannan Allah ya kawo masa, ya kira Allah.
Mm. Mm.
Ya ce ya Ubangiji gashi gashi gashi, wallahi sai Allah ya tsallakar da shi.
Mm.
Shine amman yujibul mutarra idza da'ahu.
Mm.
Duk wanda yake cikin halin takuruwa ya fara kiran Allah, to ko Allah ba zai tabar da shi.
Mm.
Da ko wata baiwa Allah ta rasu a shekarar 1988, 1988, take bani labari.
Mm. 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 Mm.
Ta ce ita a lokacin tsohuwa ce don ta fi shekara 90 a lokacin.
Mm.
In kuma na ɗan ƙarami.
Mm.
Take ban labari. Ta ce ita baƙuwa ce ba 'yar Kano ba ce. Aka auro ta. Tana zuwa Kano ta dinga haihuwa, ta dinga haihuwa, kuma babu dangin iya babu na baba. A cikin 'ya'yanta na baya-baya da ta haifa, bayan ta haife shi ƙarami daga cikin ƙananan 'ya'yanta, bayan yana da yayye wajen guda 4 ko 5, ta ce sai na ce Allah, Allah, kai ka ɗauko ni daga dangina da iyayena, ka kawo ni aure a inda ba da dangin uwa, ban da dangin uba, kuma kake ban haihuwa ina ta tara zuriya.
Mm. Mm. Mm.
Allah, ina roƙo wannan ɗan da ka bani Allah ka sa ya zama gatana. Wallahi wannan ɗan shine gatanta.
Mm.
Shine take faɗa akan wani alheri ne ɗan ya zo ya mata, take tunawa ta ce kaga sanda na haifi yaron nan, kaji kaji addu'ar da na yi.
Mm. Eh. Mm.
Allah ya bashi dama, ya bashi iko, ya rinƙa ɗaukan ɗawainiyarta da ta kowa da kowa har ta koma ga Ubangiji a cikin gata da rufin asiri.
Ikon Allah.
Duk abin da mutum ya mayar da shi ga Allah, musamman ta fuskar addu'a, kafin ya kai wa kowa kuka fa, amma kada ita wannan wanda aka ce wai ya tsuguna zai ɗebi ruwa a rijiya sai sulalansa suka zuba yana wai sadaka sadaka.
Mm. Mm.
A'a, kafin mutum ya kai kukan ga kowa, ya matsa zai fara gaya wa Allah.
Mm. Mm.
To a sanan ne yake yana kiran a lokacin yana cikin halin ittirar kenan, takurwa. To da yawa mutane suna samun yar matsala ce sai mutum ya gama balin sa yawa da masa kuma ya ce to mun koma ga Allah, astaghfirullah.
Dabaru.
To ko da haka din ma na san Allah ba zai tabar da bawansa ba, amma dai wannan tafi zafi.
Mm.
Amma yujibul akwai wani mutum da yana zaune, wannan ko ba ina baka labarin abin da aka gaya mani, abin da ne da gani da ƙwayar idanun nan.
Mm. Mm.
Wallahi tallahi silai ne ya faɗo a lokacin ana kashe silai. Ai yanzu babu silai.
Mm. Babu.
Sai silai ana zaune akan dakali, sai silai ya faɗo, sai rinka hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu.
Mm. Mm.
Kuma silai gangara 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 ya tafi cikin kwata, ya zo daidai kan tsaya kwata kuma wallahi ya tsaya cak.
Mm. Mm.
Kai ka taɓa ganin silai ya tsaya cak akan ƙasa kuma ba akan ƙarfe ba? Wallahi ya tsaya cak bai faɗo.
Eh, hasbunallahu ta tsaye da shi.
Eh, har mu ma haka aka ce a lalle hasbunallahu, sai ya ɗauki abin sa ya sa aljihu. Amma yajibul mutarra idza da'ahu shine abin da ita ma wannan baiwa Allah ta yi, sai ga baƙi sun zo.
Mm. Mm. Dokta, kafin ka ci gaba, ka san a shimfiɗa ka yi mana bayani cewa tarihi ya muka gwada kamar zobe ne yadda taswira ta duniya take.
Na'am, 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 ne na'am,
To wani abu da ya ban sha'awa a cikin wannan tarihi da kake ba mu, sai na kalli wasu abubuwa guda biyu wanda suke sun yi anko iri ɗaya sak tun kafin a je ga gaba.
haka ne, na'am, na'am, na'am,
Sai na ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam tare da ɗan shi na farko kenan, Annabi Ismail.
Yes. Na'am. Ismail, na'am.
Amma ba shi ya tsaya ya raini ɗan ba, sai Allah ya ce ya tafi ya je wani aiki muhimmi.
Na'am. Na'am.
Sai aka bar wa mahaifiyar ita ta raini ɗan.
Na'am.
To na tarihin sai ya maimaitu kan shugaban halitta. Shi kuma sai aka ɗauke mahaifin wanda na san kana tafe, shi ma sai aka bar mahaifiyar ta raina.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa. Za mu zo sosai sosai sosai.
Wannan yana nuna mana mace kenan wato Allah ya mata wani shiri na iya tarbiyya da renon yaro ya zama jarumi, ya zama abin misali.
Ina. Na'am. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Da yawa ana samun wannan a tarihin manyan mutane ma da yawa wanda za ka samu cewa iyayensu mata, har a tarihin Imam Malik, mahaifiyarsa ita ce ta sa shi a gaba harkar zuwa makaranta, ita zaɓan masa ma malamin da zai je karatu a gurinsa har ya girma.
Na'am. Mm. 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 Mm.
Ana ta samun irin wannan da yawa a tarihi. Za ka samu bisa kulawa ta Ubangiji sai Allah ya shiryar da uwar kuma ya kare ɗan sai ya zama managarci.
Mm.
To za mu samu wannan ma a tarihin Annabi alaihi salam.
Mm. Na'am.
Shi Annabi alaihi salam ma kafin ma a haife shi mahaifin ya rasu, bayan an haife shi da kaɗan mahaifiyar ta rasu, haka za mu yi ta gani yana ƙarƙashin kulawa da kariya ta Ubangiji.
Mm. Mm. Mm.
To, inda muka zo yanzu shine mutane sun zo sun same ta da ruwa, ga ruwa tana da shi, sai suka zo suka ce da ita, don Allah baiwa Allah, muna so mu yarjejeniya da ke, ki haƙura mu zauna mu zama maƙotanki, ki ba mu izini mu rinƙa amfani da wannan ruwa.
Mm. Ƙabilar Jurhum. Mm.
Ta ce, ah, me zai hana, ai ni ma gaba ta kai ni, ni ma kuma yanzu na samu maƙota, da ni kaɗai ce ba kowa, amma yanzu na samu mutane ma gari guda, yanzu mun zama gari.
Mm.
Shikenan suka
Wato dokta, shi hangen mai hange na cewa aka ga tsuntsu na shawagi akwai alamar ruwa.
ƙwarai.
Wannan yana ba mu cewa kenan tunani na mai tunani na wata alama da zai gani wanda bisa ɗabi'a na tsarin rayuwa hakan yakan faru.
Na'am. Na'am.
In ya ba da ita abu ne da za a bi, ba abu ne na camfi ba, ba abu ne na bokanci ba, ba za a ce gaibu ba ne.
Ƙwarai da gaske. Eh kuwa. Eh, ba bokanci ba. Kamar misali mutum ne yanzu ko manoma ma, ni yanzu akwai lokacin da na tafiya wani gari.
Alama ce. Na'am. Eh. Mm.
Muna tafiya muka je muka tsallaka wannan kogi.
Mm.
Sai wani wanda muke tare da shi, ana ce da shi Alhaji Yawale.
Mm.
Sai ce kai maza maza mu koma, an jima kaɗan za a yi ruwa. Na ce za a yi ruwa? Ya ka gani?
Mm.
Ce ai wallahi kafin mu je gidan ruwa zai sauko.
Mm.
Muka tsallaka muka tafi a guje, kan mu je gida kuma ruwa ya sauko, saboda manomi ne shi.
Yana cikin rayuwa.
Ya san alamun ruwa in ya zo.
Eh.
To haka duka irin wannan, haka matafiya suna da irin wannan alamomin daban-daban.
Mm.
Haka manoma, haka kowane mai sana'a yana da wani abu da zai alamar wani abu za ta nuna masa wani abu.
Mm.
Wannan kaga hatta malaman mantiki ma ai suna kafa hujja da wannan wajen cewa ruwa baya tsami banza.
Mm. Haka ne.
Suka ce in ka ga hayaƙi to ƙasa da wuta, in ka ga danshi to da akwai ruwa.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Shi ne suka ce to bayan da za ka kalli duniya ka ce ba wanda ya yi ta.
Mm.
To saboda haka irin waɗannan abubuwan duka suna daga cikin wani abin da ka ɗan ja hankali a kai cewa aiki da hankali yana jawo tsinkaye kuma ɗan adam ya mora.
Mm. Mm. Mm.
Kuma duk irin wannan abubuwan su ne daga baya suka zama ilimi.
Mm.
Su a wancan lokacin irin wannan ƙwarewar ita ce iliminsu.
Mm. Haka ne.
Yanzu kuma da bincike da aune-aune da gwaje-gwaje ya sake kawo wasu iliman da yawa.
Mm.
To saboda haka ta samu maƙota daga ƙabilar Jurhum, a kwana a tashi tun daga kafa ɗan tanti haka da 'yar hema da menene har dai gari ya zama gari.
Mm. Mm. Mm.
Kuma Annabi Ismail da ya tashi sai ya rinƙa yin magana da yarensu.
Mm. Mm.
Bai yi magana da yaren Annabi Ibrahim ba da na babarsa ba, sai i da yarensu, su ne Larabawa.
Mm. Mm.
To daga nan ne ya saje kuma ya shige kuma ya zama Balarabe.
Mm. Mm.
Da ya tashi yin aure sai ya aura daga cikinsu. Shi kenan duk abin da zai haifa kuma yanzu Larabawa zai ci gaba da haifa.
Mm.
To ta yadda aka samu haɗuwar wannan ɓangarori guda biyu kenan.
Mm.
A can reshen ya taso, tushe ya taso daga cikin wato zuriyar Annabi Ibrahim wanda ba Balarabe ba ne shi.
Eh. Mm. Eh.
Nan kuma sai kuma gashi an samu reshe kuma ya ɓulla, shi kuma ya zarce a cikin al'ummar Larabawa.
Mm. Mm.
To wannan gaɓa ce muhimmiya wadda nake ganin cewa za mu iya samun nazari mai zurfi a kanta, musamman a cikin zaman da za mu yi na gaba insha Allah.
Na'am. To, alhamdulillah. To, dokta muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da dokta gida lafiya. To, masu kallo da sauraro, wannan shine ƙarshen shirinmu na yau, wanda shine shirinmu na farko, sai Allah ya kai mu kuma lokaci na gaba insha Allah. Muna fatan dokta ba zai gaji ba, zai dawo domin a ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya iya.